To jama'a, salamu alaikum. Nan kuma wato ƙasar Australia ce ko, I'm sorry, Austria ta dakatar da wato ƙaramin ofis ɗin jakadancinta da aikace-aikacensa da ke Iran. Ma'aikatar ƙasashen waje ta ƙasar Austria ta dakatar da wato consul ɗin kenan wanda yake services a into embassy na da ke garin Tehran, wanda yake zaune a nan. To an dakatar da wannan, sun kulle ofis ɗin da kansu saboda irin abubuwan da yake faruwa a cikin ƙasar. Wannan ya biyo bayan yanayi mai mara daɗi da ya zo daidai lokacin da ita Iran ɗin take ta gwajin wasu irin makamai da kuma airspace, wato sararin samaniya wacce take nuna shi, wanda hakan ya dakatar da wato inspections, ko a ce 'yan sa ido wayanda suka zo domin sa ido akan yadda wasu abubuwa suke tafiya, musamman akan sha'anin nukiliyar Iran ɗin, daga wannan hukuma ta IAEA wanda take da headquarter ta ko kuma gindin zamanta a ƙasar Austria ɗin. So wayannan inspectors masu sa ido ba su samu damar zuwa inda ya kamata su zo ba. An canza wannan tsarin ko kuma an janye maganar ma a ba su damar su zo su ga abubuwan da ya kamata su gani din. Abin da ya bai musu daɗi ba, kamar Iran ta yi watsi da su kuma kamar ba ta san kima su ba da su, shine abin ya ba wa ƙasar haushi, suka fice kuma suka ce ma sun dakatar da ofis ɗin nasu akan aikace-aikacen da yake yi din. So wannan duka yana zuwa saboda irin zafi da suke gani, musamman gwaje-gwajen da ita Iran ɗin take yi da irin yadda take nuna wasu abubuwa sabbi ma yanzu da ba san da su ba, musamman wannan birane na missiles, tunda yanzu ta zo da wani abu, missiles kawai daga rashin ƙasa ke fitowa, ba sai an fito da mota ko launcher ta harba shi ba, a'a, kawai daga biranen missiles ɗin daga nan kawai sai dai ƙasa ta buɗe, kawai missile ya fito, idan ya gama fita kuma ya zama cewa an rufe wurin. So launches gaba ɗaya tana ƙarƙashin ƙasa. Wannan yake nuna a ƙarƙashin ƙasar nan nukiliya da enrichment ɗinsu da komai yana nan wurin. So wannan ya ɗaga masa hankali matuƙa saboda yadda suka fara gani tun shekaran jiya take wani irin gwaje-gwaje mai haɗarin gaske, kuma kawai sai dai haɗarin gaske, kuma kawai sai dai ta buɗe a ga missile ya fito. Wannan yana ɗaga musu hankali ƙwarai da gaske, irin yadda wayannan abubuwa suke tafiya. To nan ma kuma gashi dai Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin ta ƙara bayyana matsayarta cewa duk wata ƙasa da take da alaƙa da ita ko take da wato boda ko iyaka da ita da kuma wannan yanki na ruwan Gulf baki ɗaya, wacce ta taimaka aka yi amfani da sararin samaniyar ta ko kuma aka yi amfani da wani access na wasu bayanai nata aka shigo aka kai mata hari, wato Isra'ila ta yi amfani da wayannan wuraren aka kai hari a cikin ƙasar Iran, to su sani cewa bayan kai harin lallai za su hukunta su, kamar dai abin da ya faru a Qatar kenan ko. To Iran ta ƙara jan kunne akan cewa lallai ƙasar da ta ba da dama aka yi amfani da sararin samaniyar ta ko aka yi amfani da wani information da yake yankin ƙasarta aka yi wannan hari, to za ta ɗanɗana kuɗata bayan wannan al'amari, za ta hukunta ta kuma hukunci mai zafi. So al'amura dai suna ci gaba da tahowa. Dama kowane lokaci muna cewa abin nan fa ba tafiya yi ba, za kuma a zo a ci gaba da yin sa.